Alhamdulillah jama'a, na tabbatar da al'ummar musulmi yau suna cikin farin ciki da murna da kuma jin daɗi, saboda ba a bisa dukkan alamu, bisa yaƙini, mun tabbatar da cewa addu'o'in da muka yi ta yi, addu'o'in da muka sa mutane suka yi ta yi, bisa ikon Allah, bisa addu'o'i da kuma tawassali da kuma a runguma da kuma kallon wannan yaƙin da muke yi, yau al'ummar musulmi za su taya da farin cikin irin nasarar da musulunci ya yi, irin nasarar da musulunci ya yi. Yau ƙasar da ake jinta da izza, ake ganin cewa ta fi kowa, take hukunta kowa, ake mata kallon duk inda ta sa a gaba ta samu nasara, yau sai da ta durƙusa har ƙasa tana ba jamhuriyar musulunci haƙuri, kuma sannan ta yadda da dukkan muradun da jamhuriyar musulunci ta bi ta bata, kuma ta ce ta amince mata, ita dai a tsayar da yaƙi. Yau an tsayar da yaƙi. Na san mutane da yawa za su yi ta mamakin cewa to ai yanzu an tsayar da yaƙi, yaƙi ya ƙare. A'a, yaƙi ya ƙare a yanzu tsakanin ƙasar Amerikan da jamhuriyar musulunci ƙasar Iran. Amma fa yaƙi tsakanin ƙasar mamaya Isra'ila da kuma munafukan musulmai yanzu aka fara shi, don ba a tattauna ta wancan ɓangaren ba. Wannan sasancin da kuka ga an yi tsakanin Amerikan ne da kuma ƙasar jamhuriyar musulunci, inda ta ce ta yadda da dukkan bisa sharaɗin da jamhuriyar musulunci ta bata kusan ƙwaya 10. Ita dai abin da take buri a yi shine a saki bakin ruwan Hormuz, a saki hanyar Hormuz kawai, inda jamhuriyar musulunci ta ce ta yadda. Jamhuriyar musulunci ta ba da abubuwa sama da 10, na gaya muku a wancan bidiyon. Abu na farko shine babban nasarar da jamhuriyar musulunci ta samu ƙasar Iran shine za a cire mata takunkuminta na shekara 40 da aka sa mata. Shekara 40 tana fama da wannan takunkumin, yau an cire shi. Yau an cire shi. Sannan kuma za a biya mata diyyar asarar da aka yi mata, da missile missile ɗin da ta harba, da iya mutanen da aka kashe mata, da jagoran da aka kashe, da kuma ɓannar da aka yi mata a cikin ƙasarta, duk sai an biya ta. Daidai da missile ɗaya ba za ta yi asararsa ba, sai ta faɗi kuɗinsa, ƙasar Amerikan ta biya. Wannan an gama da wannan abun. Sannan kuma dole ne a bar 'yan gwagwarmaya su yi gwagwarmayar su. Dole ne a bar dakarun musulunci na Hamas na Palestine su fito gaban duniya su yi abubuwansu. Dole a bar na Lebanon, ba za a dinga kai musu hari ba, ƙasar America za ta cire hannunta wajen kai musu hari. Dole a bar na Yemen su yi abin da suka ga dama. Dole a bar na Iraki su yi abin da suka ga dama. Ƙasar America ta yarda da wannan martanin, ta yadda. Amma mutane za su ce me yasa ƙasar America lokaci ɗaya, bayan ana nufin cewa wani mummunan abu, wani masifaffen abu, wani bala'i zai faru da jamhuriyar musulunci, daidai lokacin da suka dinga fitowa suna ikirari, amma lokaci ɗaya ga sun zube a ƙasa suna roƙa a dakata, kuma aka dakata? Me yasa? An fi ƙarfinta a yaƙi ne? Jamhuriyar musulunci ba wai ta fi ƙarfinta a yaƙi ne kaɗai ba. Ƙasar American ba dan an fi ƙarfinta ta ɓangarori guda biyu ba, in dan a wannan yaƙin ne na asarar makamai, na harba jiragen sama, na kashe sojoji, wallahi lazin ƙasar American za ta iya bakin ƙoƙarinta. Ba dan an mata illa ta ko ta ina ba, ana yaƙarta ta ko ta ina, kuma wannan yaƙar ta ta ko ta inan ya gwara a yaƙe ta ɓangaren sojojinta, gwara a yaƙe ta ɓangaren makamanta. Na san za ku ce me ne yaƙata da ake ta wajen tattalin arziki, yaƙata da ake na wajen ƙoƙarin karya kuɗin darajar kuɗin ƙasarta, yaƙata da ake da irin asara take yi a duniya, ya fi ka kashe mata sojojinta 1000, ya fi ka harbe mata jiragenta 1000, ya fi a ce yau an yi ta bugawa yaƙi ƙarewa. Babban abin da ya sa ƙasar Amerika ta dakatar, ta sa aka dakatar da wannan faɗan, irin asara ta dinga yi na dukiya, kuma ta san da cewa idan nan gaba aka tafi, ta yi asara ta sojojinta, ta yi asara na makamanta, ta zo ta yi asara na man fetur ɗinta, ta zo ta yi asara na dalarta, ta zo ta yi asara na tattalin arzikinta. Na rantse da Allah za ta wayi gari ne ta zama zero, ba ta da komai. Ɗan ƙarfin da take tunanin cewa za ta koma gefe ta riƙe ƙasarta ba sai ya gagare ta. Ba fa ta riƙe duniya ba, ta riƙe iya ƙasarta American, abin su ya gagara. To shi yasa ta koma gefe ta yi shiru. Da a yau a ce iya yaƙin bindiga da bindiga, soja da soja, jirgin sama da jirgin sama ne, wallahi in za a yi shekara 10 ƙasar America ba za ta girgiza ba, in har fannin tattalin arzikinta yana nan lafiya, in har fannin manta yana tafiya normal, in har harkokinta na ina, to ta ko ta ina Iran ta rikitar da ita ne, ta ko ta ina zaizayar ta take yi, ta ko ta ina babu sauƙi. To shi yasa aka ce a mazaya a mai da iri gida. Eh, na san dai wa'annan Goburawa da Katsinawa, ko kuma ce Daurawa, sun san a mazaya a mai da iri gida. To yau na a mazaya a mai da iri gida aka yi. Yala Goburawa, ku yi haƙuri, yau kuma na ɗan taɓo ku. Eh, American ta ɗan yi a mazaya ne domin a mai da iri gida, shi yasa ta dakata. Amma fa har yanzu akwai, har yanzu an bar ƙasar American, an bar ƙasar mamaya da munafukan ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Europe ɗin da za su fito, wanda za su dafa wa ƙasar mamaya. Yanzu ne aka fara.
Amma tun da giwar ta fita, giwar ta koma gefe, to ita kuma sauran Iran da ita kuma Jamhuriyar Musulunci wannan duk ba ta kallon su. Dan kar ku tunanin yaƙi ya ƙare, kar ku tunanin cewa shikenan faɗan Labanan, dakarun Labanan za su tsaya, na Yemen za su tsaya, za a ci gaba da, ba zai taɓa yiwuwa ba ne, babu wannan. Yanzu ne aka fara. Yanzu ne sauran sabon ƙasashe za su fito, irin su Ingila, irin sauran su Germany, irin sauran ƙasashen da su ne yanzu za su fito kuma domin su ma su fara su gwada bajintar ta. Ƙasar America din ta zama 'yar kallo, kuma dole ta bar Iran. Kuma babban ma nasarar da Iran ta samu akan ƙasar America shine base ɗin ƙasar America za a ɗauke shi nan gaba gaba ɗaya a Middle East, babu ko ɗaya ba za a bar ko ɗaya ba. Ƙasar America ta yarda da wannan, duk da daman yanzu babu su, a ruguza su, to ba su sake dawowa ba, sun tafi kenan. Yanzu America za ta koma gefe ta zama 'yar kallo ne. Idan ƙasar mamaya ta ga dama ta kare kanta, idan bata ga dama ba ita ta sani. To yanzu za ku ga sabon ƙasashe kuma sun fito wajen kare ƙasar mamaya. Ba za su taɓa bari ba ne, ba za su taɓa haƙura ba ne, amma tun da giwar ta fita, a bar mu da yaku bayin, za a gama da su. To a ci gaba da addu'a, sannan a yi addu'a kuma sannan a yi farin ciki. Kun ga yau ai har ina ganin yau a Tupac ɗina na fito, har waƙa na hau saboda zunzurutun murna. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai a haɗa da su gabaki ɗaya. Alisu Waga na.
Ai ba zan iya bacci ba har sai na baku labarin nan abin da ke faruwa. Bayan dai koke-koke da shi Donald Trump yake yi a duniyan nan fa akan cewar fa lallai ilalla a zo a samu a tsagaita da wuta, yana ta neman hanyar da za a bi a samu a tsagaita da wuta tsakaninsa da ƙasar Iran. To a yau dai an cimma matsaya. Yau ba shi kaɗai yake surutansa ba. Domin kamar da kuke gani, wannan shine bayanai da ya fito daga ɓangaren Donald Trump, inda yake cewa ya amince da tsagaita da wuta tsawon na sati guda 2, ba a kai farmaki ko ina ba. Sannan baya ga haka da buƙatar kuma Iran ta buɗe Strait of Hormuz. Kan taƙaice muku dai, duk wannan abin ya faru ne fa sanadiyar ƙasar Pakistan da ta shiga tsakani, ta nemi a samu wannan tsagaita da wuta a tsakani. Sannan ƙasar Pakistan ita ta ruwa ta yi tsaki, ta roƙi ƙasar Iran akan cewa fa a zo a samu a zauna a sulhunta a samu tsagaita da wuta. Yau bayan kalaman Donald Trump, sai gashi a wannan tsagin suma Supreme National Council na ƙasar Iran fa suka ce sun amince da wannan tsagaita da wuta na tsawon mako 2. Ma'ana, majalisar koli ta ƙasar Iran ta amince da tsagaita da wuta na tsawon makonni guda 2, amma bisa wasu sharaɗai. Abu na farko dai, wannan tsagaita da wuta baya nufin fa an kawo ƙarshen yaƙin, domin ita Iran ta ce ba fa lokacin kawo ƙarshen yaƙi ba ne, a'a a'a, sai an ci gaba da wannan yaƙin. Sai abu na biyu kuma shine sun ce fa har yanzu hannunsu yana kan kunama, da zarar ƙasar makiya ta yi wani kuskure da tare da wannan yarjejeniya da aka yi, to wallahi za su mai da martani fiye da wanda suka yi tsammani. To a ƙarshe da yanke muku labari ya koma gajere, an samu tsagaita na wuta na tsawon mako 2, amma sharaɗin da ƙasar Iran ta gindaya kun ji shi na faɗa, sannan sharaɗin da ita ma ƙasar Amurka ta faɗa kun ji shi na faɗa. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, Iran fa har yanzu ba ta yi magana buɗe Strait of Hormuz ba. Sai dai masana da dama sun ce a tunda ta ce ta amince na wannan tsawon mako 2, haka na nufin dai za a bar Strait of Hormuz kowa ya amfani da shi, tunda yarjejeniyar ta ƙunshi cewa babu kai farmaki wa juna. To a ƙarshe dai, shin wace ƙasa ce ta nasara a cikin waɗannan ƙasashen guda biyu? Ku bani amsa a comment section. Duk da na san amsar, to ya kamata dai na tambaye ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato, ana raɗe-raɗen cewa ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila sun fara gane cewa wannan yaƙi ya fi ƙarfinsu ta ɓannan makamman wanda ake kira les armes conventionnelles, wanda a cikin kundin tsarin yaƙi na duniya an ba da izini a yi amfani da irin waɗannan makamman. To, ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka sun fara gane cewa wannan yaƙi ta wannan ɓangaren ya fi ƙarfinsu, shi yasa aka ce Amurka tana so ta yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Iran. Haka dai labarai suka zo muna. To, a wannan wurin dai akwai babban matsala. Idan har ya zamanto ƙasar Iran tana da makamin nukiliya, to abin ya zamanto daidai kenan. Amma kuma idan ba ta da makamin nukiliya, wane ne zai iya kare ƙasar Iran? Wane ne? Tsakanin Rasha da China da Korea da Pakistan, wane ne zai iya sadaukar da al'ummarsa domin ya ceci ƙasar Iran? Wane ne? Ni dai a nan ina gani kila ƙasa guda ce za ta iya ta sadaukar da kanta akan ƙasar Iran. Ita ce North Korea. Amma ƙasar Rasha ko kuma ƙasar China babu cikinsu wadda za ta iya sadaukar da kanta domin ta ceci ƙasar Iran. Ba zai taɓa yiwa ba. Amma ƙasar North Korea, billahi lazi, tana iya ta yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Amurka ko kuma ƙasar Isra'ila. Wannan na tabbatar da cewa wannan yana iya faruwa.
Amma ku ku gaya muna, a cikin waɗannan ƙasashen wace ce kuke ganin tana iya amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Isra'ila ko kuma ƙasar Amurka idan har sun yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Iran? Da North Korea, da China, da Rasha da kuma Pakistan. Ku ga mana ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau hukumomin ƙasar Iran sun fito suke gaya ma ƙasar Pakistan, wadda Amurka da Isra'ila suka turo cewa ta zo ta yi yarjejeniya a samu zaman lafiya tsakanin Iran da waɗannan azzaluman ƙasashen. To hukumomin ƙasar Iran sun fito suna gaya ma ƙasar Pakistan cewa fa har yanzu suna da makamman yaƙi, kamar yadda aka rubuta shi. L'Iran a informé le Pakistan qu'il se croyait en position de force et qu'il disposerait toujours de 15 000 missiles et de 45 000 drones dans son arsenal. Wato, hukumomin ƙasar Iran suna gaya ma ƙasar Pakistan cewa suna da wajen missile 15,000, sannan kuma suna da wajen drone mara matuƙa wajen 45,000. Banda makamman da ƙasar Rasha ta ba Iran, banda makamman da ƙasar China ta ba Iran, sannan kuma banda makamman da ƙasar North Korea ta ba ƙasar Iran. Sannan kuma kar ku manta, har yanzu fa ana cikin wannan yaƙin, kuma ƙasar Iran tana ci gaba da ƙera makamanta na yaƙi. Waɗannan wa'adin makamman da suka bayar, makamai ne waɗanda masu an shirya su an ajiye saboda wannan yaƙi tun jimawa, banda sabbin makamman da ake nana ta ƙerawa. Yawwa, missile 15,000 fa ba abin wasa bane ba. Sannan kuma drone wajen drone 45,000. Jama'a, Allah Ubangiji ya sa a samu a kawo ƙarshen wannan yaƙin. Amma abin da yake shirin faruwa, to il risque d'embraser le monde entier. Maganar gaskiya kenan. Ku ba na ra'ayin ku a comment section. Allah ya sa mu dace.